Salamu alaikum ‘yan uwa, kuna tare da wannan kafa tamu ta Najjarin Layar Kodin Center wadda ke zaune a unguwar Tudun Yola Getpo Daurawa Furnitures. Reshen ta kuma yake bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata, inda an buɗe ƙyauren ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. A yau Lahadi 3 ga watan 6 shekara ta 2018 za ku saurari muƙaddimar tafsirin Jawful Fara zama na 45, wanda a wannan shekara ta 2018 shine zama na 21 daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafi Rakim, kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna Amirul Wa'izina Wadir Ulhadar Thaini, wanda yake gabatar da shi a farfajiyar masallacin Jami'a Amirul Jeshi da ke unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. A yi sauraro lafiya.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ووالاهم إلى يوم الدين. أما بعد. Tambihi kan mas'alar jiya game da maluma guda uku da suka yi magana wadda Imamu Suyuti ya kawo cikin Itiqan. Ibn Tin, jiya an ta samun shakkun magana, to shi nake son mu daɗa taƙiƙinta sannan sai mu ci gaba da karatu. Ibn Tin shine na ɗaya, Abubakar Libaƙillani na biyu, Harisul Muhasibi na uku. Don jiya hatta maganganun wata tana koma kan sunan wani. To Ibn Tin jama'a, tunda su muke wa raddi maganganun, to kowace magana bisa adalci ya wajaba a san waye mai ita, kuma ya wajaba a san hakikan lafazin da ya yi. To shi dai Ibn Tin shi ya da'awar cewa tattar Alƙur'ani ma'anarsa shine haɗa mutane kan ƙira'a guda ɗaya cikin mushafi, abin rattabawar ayoyi da surori daidai da tauƙifi. Kafin yin wannan aiki, ƙira'a ta kasance da luga bakwai, wadda Sayyidina Usman ya ga buƙatuwar al'umma zuwa ga wannan ƙira'a bakwai ta ƙare, don haka aka isu da ɗaya aka zubar da shida. Shi ne bayanin da Ibn Tin ya yi, a kiyaye, kuma dukkan amsar da za mu bashi a kai, to wannan shi ne lafuzarsa. A rage gudunta, wannan yi yawa. Sai wato wani abu kafin mu wuce ta magana ta Baƙillani, yana da kyau a fahimci wani abu game da Ibn Tin. Wato wannan zance, wannan magana da ya yi, ku batta nan ɗin ma, ko ba ta raguwa gudunta, ko gudun za ku rage. Da fata ana fahimta. Min aljajir bil mulahaza annabna Tini tajannaba kalimatal ahrufi sab'a. Ya kamata a kula da wannan kalmar wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da ita cewa al ahrufu sab'atu, kwata kwata bai ma kawo ta ba a bayaninsa. Allati na daga bi annabi, bal abdalaha bi kalimatin lugat, sai kawo ta kalma a mahallin wato al ahrufu sab'atu din, shine ya kirkiri kalmar al-lugatu. Ban jin a karatun da muka yi an ji manzo Allah ce sab'u lugat. Ibn Tin ya kirkiri kalmar lugat ya aji saboda arhar da annabi yana cewa sab'atu harufin, shi ko ce lugat. Sannan bal atlaqu ala adad lugatil arabi. Tajannaba aidan dhikr al adad allazi haddada bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallama tilka al ahrufa wa huwa sab'a. Ya guji har yau a bayaninsa faɗar adadin da manzon Allah ya faɗa. Tun da ya fara bayani har ya gama bai faɗi maganar adadi ba, shine bakwai.
Bal atlaqahu ala adad lugatil arab, ya musanya al adadu sab'a ɗin nan da annabi ya faɗa, al harufu sab'a, da ci adadin lugar larabawa. Ya bar abin mutlaki, lugar larabawa yawa ne da ita. Annabi nawa ya ce alayhi salam? Bakwai. Shi kuma ya ce ana karanta Qur'ani a adadin lugogin larabawa. Shi ma wannan akwai kama karya ga nassi da rashin kaddara manzon Allah a cikin wannan usulubi nasa. Ya kamata a san annabi ne magana, kuma mai magana kan abin da annabi ya faɗa ya san da wa yake magana. Wa ka'annahu lam yaqra al hadith al barwi an annabi sallallahu alaihi wasallam fi zalika, kai ka ce da kai ke magana bai karanta hadisin manzon Allah ba kan wannan nukuda da yake zance kanta. Wallazi kana min alwajibi alai an yaltazima hudud al adabi ma'ahu sallallahu alaihi wasallam, wanda abin da ya wajaba kansa ya lazimci ladabi tare da manzon Allah. Fala tajawaz bi kalamihi al khatt allazi rasamahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fadlan an al-khuruj an al-mawdu'i allazi taqayyada bihi. Bi kamata a ce ya canja kalmar annabi da wata kalma ba, bi kamata a ce ya fitar da mawdu'in manzon Allah da zuwa wani mawdu'i ba. Annabi yana cewa a harufu, shi ko yana cewa lugatu. Annabi yana cewa sab'atun, shi kuma yana cewa adadin lugal larabawa. To irin waɗannan abubuwan da suke nuna arahar wanda ake maiwa da martani, hama ba a ƙayyaduwa da abin da ya faɗa, ana ƙirƙira mar abin da ake son a mai da martani kai. Abin ya fi kama da mai da martani, ba sharhi ba ne, martani ne. Wal iyazu billah. Kuma a haka shi al'allama al-hafizu Suyuɗi ya ciro maganganun, ya kamata ya taƙibi kai, to amma cika ta Allah ce. Allah ta'ala ya shirye mu. To wannan na ɗaya kenan. Na biyu shine Abubakar al-Baqillani. Baqillani shine wanda ya da'awar cewa tattara alƙur'anin nan manufarsa shine haɗa mutane kan ƙira'o'i. Wancan na magana haɗa su kan luga ɗaya daga lugogi, shi ko wannan na cewa kan ƙira'o'i, a tantance waɗanda suka tabbata a ci gaba da yi, wanda ba su tabbata ba a hana yi. Shi Baƙillani abin da ya ce kenan. An kula da wannan cewa wannan shafewa ta ta'allaka ne da ƙira'o'in da ba su da asali daga manzon Allah. Sannan a cikin musafin ya zama ba taqaddimi, ba ta'khiri, ba tafsiri da aka rubuta shi tare da wahayi. Wannan shine maganar Baƙillani. Sai na uku shine Harisul Muhasibi, shi kuma shine wanda ya da'awar cewa, na'am, da'awarsa ta yi kusan kama da ta Ibn Tin, amma sun bambanta gu biyu. Na ɗaya, shi yana maganar an yi wannan rubutu ne don a haɗa mutane akan ƙur'ani guda ɗaya, akan ƙira'a guda ɗaya. Shi kuwa Ibn Tin ce kan luga guda ɗaya. To sun haɗu kan adadi, sun bambanta gun madda. Shi ya ce ƙira'a, shi kuma Ibn Tin ya ce luga, kan luga. To gu na biyu da suka bambanta shine shi Muhasibi idda'a ijma ashabati bil muhajirin wal ansar ala hadha al amal. Yayi da'awar cewa da sahabban Makka da na Madina sun yi ijma'i akan wato goyon bayan a shafi waɗannan ƙira'o'i guda bakwai da annabi ya bari a mai da su ƙira'a ɗaya. Yayi wannan da'awa, wadda ita ma da'awa ce mai faɗi, za ta kallafa dole a bayani kanta, don akwai nau'i na nasabta wa sahabbai abin da ba su je ba, ba su gani ba. Kai akwai nau'i ma na taɓa su, cewa annabi alaihi salam ya sunnata abu da irin wannan usulubi da muka karanta, daga baya su zo kuma su rushe shi. To akwai taɓa su a wannan. Saboda haka a kiyaye wannan kalmar da wanda ya yi ta, domin ko shakka babu akwai buƙatar a yi masa ta'aƙibi daidai da wannan magana tasa da girmanta.
Wadda a ta'ayyidahum li fikrati damsi hadhihi al-huruf as-sab'ati allati allamaha an-nabiyyu ummatahu wa hatha ala al-i'tina'i biha wa adami at-tawalli laha lihaddi an wasafa inkaraha bil kufri. Yace sun karfafi fikirar cewa a shafe waɗannan harufa waɗanda kowa ya yarda annabi ne koyar da al'ummarsa waɗannan harufa, ya kwaɗaitar da al'ummarsa kan yin amfani da waɗannan harufa, ya tsoratar da su, ya tsawatar da su kan juya waɗannan harufa baya, ya kuma yi kunci kan mai Musa su cewa ya kafirta. Amma a tare da haka Muhasibi ya yi da'awar cewa sahabban Makka da Madina sun yi ijima'i kan a Musa wa annabi duk wancan abubuwa nasa, a kore waɗannan lugogi a ƙira'o'i, a shafe su. To wannan shine jumlolin da muke raddi. Kowace yanzu bisa taƙiƙi na mai da ita game ita, domin abin da ya faru jiya karatun a nan muka yi shi kuma kwana biyu da yinsa sai zama ya ɗan yi nisa, wannan ya jawo aka dinga samun idiraji. To mun saita shi yanzu, sai kuma mu ɗora. Mu koma kan abin da al'imamu Suyuɗi ya naƙalto daga Ibn Jarir. Ya ce Ibn Jarir Ɗabari ya faɗa anna sabata ittafaqu ala ilga'i tilkal ahrufi sab'ati illa harfan wahidan faqat. Yace sahabbai sun ittifaqi akan cewa harufan nan bakwai ai watsi da su a ɗauɗai kawai. Sun ittifaqi, sun yi ijma'i kan yin wannan aiki, kamar da yake cewa wahum ma'asumuna min ad-dalala, su kuma ababan tsarewa ne daga bata, saboda ittifaqin su yana wajabta musu isma. To jiya mun karanta ta, mun ma fara zance kanta, to ta nan za mu fara yau. Za mu iya ta'aqqubi kan wannan da'awa ta Ibn Jarir da abubba masu zuwa. Na ɗaya, aina daliluhu ala ijma'ihim fi ilga'i hadhihi al-ahrufi? Yana da kyau mu ji dalilin Ibn Jarir kan cewa sahabbai sun watsar da waɗannan harufa da annabi ya ɗora su kai, dan mu ba mu ji an yi ba, shi kuma bai faɗa inda aka yi ba. Akwai buƙatar mu san gun. Fallazi sabata fi ummahati kutubil Islami asaran wa tarihan yaqulu bi khilafi zalika. Amin. Abin da ya tabbata a cikin iyaye maba da maman littafan musulunci, asaru da na tarihi, saɓanin haka ne. Ga kaɗan daga cikin ni zan kawo. A muƙabilin ina jira wanda yake da ganin kuskure ya gyara ta fuskar kawo mun a muƙabilin abin da zan kawo, abin da shi Ibn Jarir ya da'awa. Cewa sahabbai sun haɗu akan a juya annabi ba kan harufan nan bakwai da ya bayanin girmansu, suka ga cewa a shafe su ba su da amfani. To ni kan ban ga gun da aka ce sahabbai sun haɗu kan haka ba. Abin da yake a ƙar shine inkarun mafi yawansu ga wannan abu. Shi kuma Ibn Jarir yana da'awar ijma'in su kai. Ga kuma bayanin guraren cikin sauƙi. Na bi dare na fiddo ma duba cikin minti 1. Idan da gyara wannan zalika makon nan da baki gyaran shi ake cigiya. Fatanmu inda duk muka ga gyara Allah ba mu ikon ɗauka. Su kuma waɗanda suke neman gazawar mu kullum, fatanmu Allah ya ganar da su cewa idan suka risana wa gaskiya ba mai faɗarta suka risana wa ba. Risana wa gaskiya daban, risana wa mai faɗarta daban. Ai ba ya da gami, kawai iyar waye. In maganarsa ce a bakin mai take ba komai ba ce, amma iyar maka ya dubi girman wanda yake faɗa, kuma ka duba ka ga ya faɗa. Amma matsalar ka ce wane ne ya iyar, to a nan ai baka yi kanka adalci ba. Shi mai hankali baya duban wa aka aiko masa da kyauta, yana duban girman kyautan ne. Ba za ka ce ai kyautan nan tun da aka aiko mutum da ba kowa ba, ba zan masa tukuici ba, ko kuma tukuicin da zan yi ba zai yi daidai da girman kyautar ba.
Baka gode wa kyauta ba. Komai ƙasƙanci ko ƙanƙantar ɗan aike ya kawo maka kyauta muhimmiya, dole ka nemi tukwici muhimmi. To inda mutane suna auna abin Allah ƙalla da wannan ma'aunin, ba a dinga fitina ba. Jama'a gurguje, sahabbai musamman manyan alarammominsu, na tabbata muku sun ja kan shafi harufa bakwai. Amma daidai anan akwai muhimmin tambihi ya kamata a gane shi. Akwai bambanci tsakanin shafi harufa da rubuta ƙur'ani. Akwai bambanci. Rubuta ƙur'ani wanda aka yi al-musaful Usmani ba mai Musa wannan, ba mai Musa wannan. Wannan batu da za mu yi yanzu a kan shafi ragowar ne, an fahimta? Ba a kan wannan ƙur'anin da yake hannunmu ba ne rigimar, a kan waɗancan ƙur'anan da su ma ƙira'o'i ne da annabi ya bayanin falalarsu da aka shafe. To wannan shine muhallin saɓani. Kuma a gaskiyar magana, kai na tsaye ina sanar da duk mai ji, ni ina bayan su Abdullahi bin Mas'ud kan wannan matsala, cewa ina goyon bayan rubuta wannan Qur'ani da yake hannunmu, kuma cikakke ne, ba tawaya, ba kuskunda, ba kuskure cikinsa. Amma kuma waɗancan ma haka suke, bai fi su ba. Wannan naninmu bai fi waɗancan ba. Kuma a yau da za a same su, ya wajaba a karanta su kamar sa, yadda manzo Allah ya koyar ya tafi ya basu, yadda Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa. Ni akan wannan nake, kuma akan ta zan ci gaba da jero hujjoji na, kuma tafiyar da zamu yi ta karatu akan haka ne. Duk inda aka samu irin waɗannan ƙira'o'i da Allah ya tserar da su suka inganta da isnadi, daidai suke da na Ƙur'anin da yake hannunmu. Dukkan su saukakku ne daga Allah da tambarin manzo Allah. A gaban ku mun karanta yadda ya ga Sayyidina Umaru, har ta kai shi ga dukan kirjinsa da ya ga abun ya ki shiga, ya shigar masa da shi ta sirri. Ga guraren da za a duba a tabbata cewa ba magana ijma'i kan shafi harufa bakwai ko kusa. Mu fara da Ibnu Abi Shayba. Ba zan bi daidai da ɗabakar siha ba, zan bi daidai da ɗabakar zamani. A matsayinsa na malamin su Bukhari da Muslim, to ni na fi son gabatar da malaman kan ɗaliban, musamman hadisin da aka yi tarayya ingancinsa. In dalilin inganci zai sa a gabatar da Bukhari da Muslim kan malamansu, to wannan ya zama arzikin siha ne. Amma sadda hadisin malamansu ya zama sahihi, yana daga ladabi a gabatar da malamansu kansu. Ibnu Abi Shayba malaminsu, a juz'i na 7 shafi na 500, juz'i na 10 shafi na 500 a Musannaf. Tayalisi a Musnad na 405. Ahmad bin Hanbali a Musnad, hadisin ya maimaitu da yawa, zan kawo hanyoyin kuma ma ba na kawo saboda sauri, domin fito da abin. Wata riwaya tana ƙaruwa akan wata da daɗi, wannan daɗi-daɗin yakan daɗa fito da al'amari. A cikin riwayar Musa Ahmad ya fara tun daga 3697 ya ta maimaitawa 3845, 3939, 3218, 3599, 3846, 3906 a cikin Musnad na Ahmad dan Hanbali. Sannan akwai 4330, akwai 4412 a Musnad. A Bukhari ya zo gu biyu, 5000 da 5002. A Muslim gu biyu, 114, 2462. Tabarani Kabir 8439, 8438, 8441, 8443, 8444, 8445 a Tabarani. Abu Dawud a Masahif shafi 15, 14, 15, 16, 17, riwaya ta maimaitu sau takwas. Bukhari a tarihi na 3 shafi 227. Hakim a Mustadrak na 2 shafi 228 da wani waɗannan. Saboda lokaci da ya ƙure mun, Na ture wasu littattafan gefe, na ce bari mu isu da iya wannan, in ya so a nan wajen ɗab'i abubuwa irin wannan da ake bari sai a shigar da su. Wa ghairuhum, da wasunsu, wasun hadisin mudawwalan, wasun kawo shi kuma mukhtasaran. Dukkansu sun karɓo shi daga Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud ya dana tabbata gare shi, yayi wata huɗuba doguwa Allah ta alƙabil Kufa, a Kufa. Wannan huɗuba da yayi shahararriyar huɗuba ce da ta zama a matsayin handin oba da yayi tsakaninsa da Sa'id bin al-As, ta ritaya da ya daga matsayin ma'aji na abin nan Darul Khilafa a Kufa. To wannan huɗuba tasa ita ce za mu ciro, domin ya keɓanci magana mai yawa akan maganar ƙira'o'in nan. Ya matsalan ba kan maganar ƙira'a a wannan huɗuba ta ƙarshe da ya yi, wadda daga nan ya dawo Madina da zama, daga nan ya hijira ya koma bayan gari har rasuwarsa. To ga ba'alin huɗubar. Lamma arada an yarja ila Madinati jama'a sahabahu, da ya nufi zai koma Madina sai taro sahabbansa. Wa ƙala, ya ce a cikin huɗubar kenan, wallahi inni la'arju an yakuna qad asbaha al-yawma fikum min afdali ma asbaha fi ajnadil muslimina min ad-dini wal fiqhi wal ilmi bil Qur'an. Yace alhamdulillah, yau ina ban kwana da ku, zan koma Madina, zan koma Madina, wato wani mai canjata sabo zai canje ni, kuma ina fatan, arju, ina fatan a cikinku ya zama na bar zaɓaɓɓun rundunoni horarru waɗanda suka goge a lamarin addini da ilimin addini, suka goge da ƙira a ƙur'ani, albarka zamansu da ni. Ya ce ina fatan na bar gogaggun rundunoni da suka goge a riƙo da addini, suka goge a ilimi, suka goge a ƙira a ƙur'ani, na ƙyanƙyashe irinsu a cikinku. Inna hazal ƙur'ana, ina maimaita muku ya ku jama'ata, ku sani cewa wannan ƙur'ani unzila ala hurufin, a bisa haruffa Allah ya saukar da shi. Wallahi in kana rajulani yaktasibani ashadda maktasama fi shay'in qat. Yana ishara ga cewa saɓani ake ta yi kan ƙira'a da kaza a rage yawansu. Yace to ku sani, tun a zamanin manzon Allah akan samu mutum biyu su yi saɓani, su yi husuma akan lamarin haruffan ƙira'a, mafi tsananin husuma wadda a shadda maktasama fi shay'in qad, fiye da duk wata husuma da aka taɓa ganin an yi ta akan wani abu da ɗai. Yana nuna a zamanin annabi an yi rigimar da kowace iri kuka gani a yanzu ba ta fi waccan ba, ba ta sa annabi ya shafe su ba. Da haka yana share cewa nan ba zai zama uzuri ba a yau mu mu karɓa a shafe su, domin an yi abin nan a gaban manzo Allah, mun ga irin matakin da ya ɗauka, mu kuma ba za mu saba wannan matakin ba. Fa iza qala qari'u, idan mai karatu ya ce da annabi sallallahu alaihi wa sallam, haka za a qira'atin ya rasulullahi, haka ka biya mun. Qala, sai annabi ya ce amin, ahsanta, kai ka kyauta. Wa za qala akharu, idan wani ya ce ya rasulullahi ka biya mun, qala kila kuma musunin, ya ce da kai da shi din duk kun kyauta. Fa aqra'ana, daga abin da annabi ya biya mana na alqur'ani, ga wata ayar daga cikin haruffan da aka shafi, wanda ni a gurina yadda Ibn Mas'ud yake nan ina tare da shi. Yace ya biya mana inna sidqa yahdi ila albirri wal birra yahdi ila aljanna wal kadhiba yahdi ila alfujur wal fujura yahdi ila an-nar. Yace na cikin ayoyin da annabi ya biya mana. A wani harafin sun zo wannan, duk da harafin wannan mu babu, amma dai muna karanta shi a cikin hadisi, a matsayin hadisi ne. To Abdullahi bin Mas'ud ya tabbata wannan wahayi ne saukakke daga sama, kuma Qur'ani ne.
Kafin mu zo gurin kasa a faifai, ku kula da wani abu. Duk waɗannan ayoyin da ake ta samun ƙarin su, za ku ga ba wani abu da ya raba su da Ƙur'ani. Ba kuma wani abu za ku ji na mushkila cikinsu wanda zai hana su zama Ƙur'anin. In sun zama Ƙur'anin ko me matsala? Me aka ce nan? Gaskiya na shiryawa bisa nagarta. Mana duk wanda zai dinga gaskiya zai zama managarci. Ita kuma nagarta tana kai mutum aljanna. Ƙarya tana shiryarsuwa bisa fajirci. Duk wanda zai dinga ƙarya zai zama fajiri. Shi ko fajirci na kai mai yin sa wuta. Wannan bai dace da ayoyin hannunmu ba? To me rigimar Ibn Mas'ud ya ce a Qur'aninsa akwai wannan, ai ta rigima. Kafin mu zo uwa uba, duk wanda suka yi aikin ba su Zaidu dan Sabitu yadda Allah tabbata gare shi ba, Sayyidina Usmanu kansa a magana Alqur'ani bai kai 1 bisa ɗarin Abdullahi bin Mas'ud ba. Shi kansa annabi ya umarce shi ya karɓi Qur'ani gun Ibn Mas'ud. A mimbari ya hau ya ce ku karɓi Qur'ani gun mutum huɗu. Za mu kawo riwayoyin. Sayyidina Abubakar yana cikin marwaitan hadisin. Sayyidina Umar na cikin marwaitan hadisin. Kai har malamin sa Sayyidi Ali. Za kuma mu kawo gurin. Annabi da kansa shi ya ba su certificate. Ya ce da sahabbai na umarce ku ku karɓi Qur'ani gun waɗannan. To mu je zuwa za ku ga dalilin da yasa dole a yi tambihin nan. Kun ji wannan? Ya ci gaba da huɗuba. Ya ce inna hadha alqur'ana la yaktalifu wa la yastashinnu. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce ku sani ya ku jama'a, wannan alqur'ani baya tsufa kuma baya yoyo kamar tsohuwar salka. Shine istashanna, ya tsufa yana yoyo kamar tsohuwar salka. Saboda al'adar salka in ta kwan biyu ɗinkin nan na jikinta sai sassaki, sai ruwa dinga yoyo, in ba a sha da wuri ba a tarar ya ƙare. To sai ake saba misali da shi wajen rashin kyan tsufa, ake misali da salka. Za ka ba ta amana ka tafi ka zo ka tarar babu in ta tsufa. Shi nake cewa la yastashinnu, duk abin da ka ba Qur'ani zai adana maka shi, baya yoyo. Wala yatfahu li kasratir radd, baya tsufa saboda yawan amfani da shi. Sabanin abin da ake yawan amfani da shi ya rididdige tsofe, ce Qur'ani ana yawaita amfani da shi yana sabunta akan mahaddatansa. Faman qara'ahu ala harfin, ya ce ya ku jama'a zan bar ku fa amma ga wasiyata. Wanda duk ya karanta alqur'ani ala harfin, a bisa wani harafi daga haruffa bakwai da annabi ya koyar, fala ya da'uhu ragbatan anhu, kar ya kuskura wani dalili ya sa ya aje wannan harafin saboda tsanarsa, an ce an shafe shi ko an hana yin karatu da shi, kar ya kuskura. Suna cewa an yi ittifaki, an yi ijma'i ga abin da ke littafi, ga kuma littafan na jero muku, kun ji waɗannan iri ne. Fa innahu man yaj'ad bi ayatin minhu, ya ce wanda duk ya musa wata aya cikin Qur'ani, ma'ana harufan nan bakwai, a karanta wata aya a ciki dan anaka harafin babu ita yadda ta faru zamanin manzo Allah, ka ce baka yadda da ita ba, ya ce to yajhad bihi kullihi, ya sanya musa Qur'anin duka ne. Ira wannan bata isa zance ba. Yace wanda ya musa aya ɗaya a harafin da babu a harafinsa, kamar ya musa dukkan Qur'ani ne, ma'ana harufan bakwan duka. Wallahi Ibn Mas'ud ce na rantse da Allah, law a'lamu rajulan a'lama bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minni la talabtuhu hatta azdada ilmahu ila ilmi. Na rantse muku da Allah, da na san wani mutum da ya fi ni sanin wannan Qur'anin da aka saukarwa da annabi shi, da na maraita gunsa domin in karɓi iliminsa in ƙara cikin nawa. Innahu sayakunu qaumun yumituna salata. Yace ya jama'a, daga huɗu ba ta ban kwana da ku, ina sanar da ku, annabi ya gaya mana akwai mutane da suna nan za su bayyana suna kashe sallah. Fasallus salata liwaqtiha, me ma'anar kashe sallah? Kin yinta a lokaci. Azhar sai la'asar tayi, magariba sai isha tayi. Yace to suna nan, annabi ya gaya mana, ya ce ka sahabbansa kashi uku ne. Wannan kuma za mu zo gun. Ya faɗi kashi na ɗaya, kashi na biyu, sannan ya faɗi waɗannan kuma a kashi na uku. Ya ce waj'alu salatakum ma'ahum tadawu'an, in lokacin sallah yayi to.
To ku shiga gidajenku ku yi sallah akan lokaci. In sun tashi za su yi tasu ta ganin dama a sadda suka ga dama, ku yi ta a matsayin nafila. Lokacin sallah na yi, ku yi sallah kan lokaci. Ku kula da wani abu muhimmi a gunnan, duk da kar in shigar da magana cikin magana, amma wani lokacin ne in an wuce lokacin baya ba da damar a dawo. Suna yawan cewa an yi abu an yi shiru, don haka ya nuna ijima'i. To kusan ba gaskiya ba ne wannan. Wallahi in za mu bibi abubuwan da aka yi waɗanda aka yi shiru, wanda shirin dole ce ta sa aka yi, za mu yi talifi. Ga wannan ɗaya daga ciki. A ce yanzu shirin sahabbai kan wulaƙanta sallah yadda da yi ne a afin ƙarfin su yi, tun da dama an gaya musu za a yi, kuma al'amarin nan gobara ce daga lahira, in ta zo ba mu iya tare ta. Ku dai ga abin da za ku yi, ku shiga ɗaki ku yi sallah, in sun tashi za su yi, ku je ku yi. Hujjar bin Adi abin da ya ja masa wannan kisan gillar kenan, maganar wulaƙanta sallah. Ya tashi ya tambayi, aka mai wannan kisan da ya zama abin da ya zama, har Allah ya wanzar da tarihin, ya fi kwanan nan ma yasa a tuno duniya kowa ya gan shi. Da haka yin shiru kan wani abu da yake faruwa a ɗancan lokutan ba ma'anarsa yadda da abin ba ne. To wannan sallah ce yake cewa idan za su zo su dinga kashe sallah, amma ku ku dinga yin ta kan lokaci, sai dai ga da yadda za ku yi, kar ku fito na fito da su, saboda abu ne kaddararre. Ku shiga ɗaka ku yi, ku fito kamar ba ku yi ba. Sadda suka tada tasu sai ku mai da taku nafila. Yanzu wannan misali wani zai ɗauka ce ai gashi akan idan sabbai ake da laifi ne da ba su shiru ba. An ba su yancin su magana, ana binne mutum da ransa akan sallah, ana sulluɓo harshen mutum da ransa, a kama a suntalo shi akan an zagi Alhassan da Husaini, ya nuna bai ji daɗi ba yadda ta faru kan Ibn Sikiti. Abin da yana rubuta littafai, yawa za ka zo kuma ka dinga kafa hujja da abin da an sanya ya faru? Ba shiru ba ne na yadda, shiru ne na ba yadda za a yi. Ya ce to ku yi sallah a gida, ku je ku yi taku tare da su ta ɗau'an. Wa inna Rasulallah, ya ku jama'a ku sani cewa manzo Allah kana yu'aradu bil qur'ani fi kulli Ramadan, ya kasance ana yi masa bita qur'ani duk watan azumi. Sayyidina Jibril yana zuwa su yi bita shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma tsarin bitar, Jibril yana kasa kunne ne yana jin annabi, inda wani saƙo sabo sai iyar masa. To annan akwai sabon saƙo, an ce a gaya maka kaza. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito da wannan sabon saƙo, sai ya sanar da katabatul wahayi da hafazatul kitabi, sai kuma a yaɗa cikin al'umma. Yace wa inni aradtu alaihi fil ami allazi qubida fihi marratayn. Ni Ibn Mas'ud na yi bitar alqur'ani tare da manzon Allah a shekarar ƙarshe da ya bita ƙarshe da Jibrilu, yadda suka yi sau biyu da Jibrilu haka muka yi sau biyu ni da shi. Fa'an ba'ani anni muhsinun, ya tabbatar min da cewa yadda na karanta ɗin nan haka aka saukar da shi. Wa qad qara'atu min fi rasulillah 70 suratan, na karanta sura 70 da na cire ta daga bakin manzon Allah. To can za mu zo da bayanin ƙarashin 70 ɗin, Ibn Hajar zai yi wani gu, amma za mu zargo shi. Jama'a, wannan ita ce huɗubar, takaitacciyar huɗubar Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud ta barinsa Kufa da koma Madina da yi. Wannan ita ce huɗubarsa ta ƙarshe. A wani lafazin wanda yana Musnad 3929, ƙala Humairu ibn Malik, marwacin hadisi Humairu ɗan Malik ya ce, umira bil masafi an tughayyara, an umarci a canja ƙur'anai. Faƙala ibn Mas'ud, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, mana a shafe waɗancan ƙira'o'i shine canjawar, a ciccire ƙira'o'in a rufu saba a bar ɗaya. Ba ana nufin canja lafazin ba, ba abin da aka canja a cikin Alƙur'ani, sai dai an shafe harufan da suke ɗauke da wasu ayoyi masu yawa. Tabbas wannan ya faru.
Sai Abdullahi bin Mas'ud ya yi huɗuba ya ce manista ɗa a an ya gulla musafahu fal ya gullahu, wanda duk ya samu ikon a cikinku ya yi amfani da kalmar gulul saboda ya nuna muhimmancin aikin. Al-gulul shine mutumin da aka je yaƙi aka dawo ya ɗibi kayan ganima kafin a raba. Ya ɗibi kayan ganima kafin a raba, ma'ana nau'i ne na ha'inci. To amma shi ba na nufin gululi mai waccan ma'ana ba, yana nufin tare da munin wancan aikin, idan da sai kai gululi za ka tsira da ƙur'aninka, ai ba yaƙi aka yi aka zo da ƙur'anin za a ɗauka ba, ya ce musafinka, an gane tashbihi yake. E manista ɗa'a minkum an ya gulla mushafahu fal ya gullahu, wanda ya samu ikon ba zai iya ɗaukan ƙur'anin sai je ɓoye ba, sai ya ha'ince su wanda suka ƙwace masa, ya je ya faki idansu ya sato shi, to yayi. In ji Abdullahi bin Mas'ud, yana nuna mahimmancin kowa ya baki ra'asa kai bari ya ƙona masa littafi. Fa innahu man ghalla shay'an ja'a bihi yawm al-qiyamah. Allah ce ya ayat take, wa man yaghlul yati bima ghalla yawm al-qiyamah. Yace zaka zo da abin da kai gululi ranar kiyama, ya ishe ka arziki ka zo da alqur'ani, kuma za a kona shi ne kai maza ka kai shi ka ɓoye, kuma a lahira ka zo da shi. Sannan ma ai duka yana jarru saƙili ne, a tunda naka ne ma babu da gululi, yana dai jarru saƙili ne, in ba za ta yi ka iya tsira da ƙur'anin ka ba sai kai gululi, to yi a nan halan ne. Na maimaita wannan kalmar saboda za mu zo gaba mu tauna da Ahmad Shakir, za ku ji irin tsagerancin da yawa sai na Abdullahi bin Mas'ud. Ya zauna akan kujerarsa, dama alƙali ne, kujerarsa teburin alƙalanci ya hukunta bin Mas'ud, ya saukar da laifuka iri uku kansa. Ahmad Shakir wannan na nan na Hijaz, wanda ya girme mu da kaɗan, shi ne yake Ibn Mas'ud wannan. Kuma saboda ƙarancin ta da su ce suna kishin sabai, su ce ana taɓa sabai, in su suka tashi su daidai ne za su keta, kuma manyan suke taɓa. Ba aya ba hadisi ya salima akasi. Za mu yi bayani jama'a abin da Abdullahi bin Mas'ud yayi, wallahi Allah na masa jinjina kansa. Kuma na rantse muku da Allah, da ma'aiki zai dawo sanda ake rigimar nan zai kuma tare da shi. Ai ba sai na rantse ba, kafin ya tafin ai yayi hukuncin ya gama, ai mu'jiza ta kare. Yace ga bin Mas'ud nan ku karɓi Qur'ani gunsa, ba shikenan ba, ya gama magana, za a yi rigingimu ku tafi gunsa, mana ku saurari bayanin da zai. To za mu zo kan bayanin kuma insha Allah ta'ala. Sun maƙala Ibn Mas'ud ya ce qara'atu min fami Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama 70 suratan, na karanta sura 70 daga bakin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Afa atruku ma akhastu min fi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yanzu abin da na cira daga bakin manzon Allah wani baki zai umarce ni in bari? Yace to mafarki kuke, sai dai wannan bakin da ya koya min shi kaɗai zai iya sani na aje wannan abu. Haka ya kamata. Wannan na cikin Musnad da isnadi sahihi 3929. Amma kun ga can suna cewa an ijma'i, yana cewa in sai kai gululi zaka ɓoye Qur'anin ka kai, ana da auren ijma'i. Ya sannan a wani lafazin jama'a, hadisi na 4218 a Musnad, Sayyidina Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce qara'atu min fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 70 suratan, na karanta sura 70 daga bakin manzon Allah. Wa inna Zaid ibn Sabit lahu zu'abatun fil kuttab. Shi Zaid ibn Sabit da aka wuce manna tara Qur'anin da za a yi amfani da shi da kona raguwar, ya ce to sadda na ciri sura 70 daga bakin Annabi, shi ce man din da yake tara musu alqur'anin yaro ne da ettoliyarsa yana wasa cikin yara, shi ne kuma yau zai gaya min ga abin da zan aiki da shi, ga wanda ba zan aiki da shi ba. Me amfanin furfurar da ni tare da manzon Allah? In zo kuma daga baya wannan yaron shi zai gayan Qur'ani ga abin da Qur'ani kike Qur'ani ga abin da ba Qur'ani ba ne. Ya faɗi magana ko bai faɗa ba? Amma da yake annabin kamar da nake shan gaya muku, fuska fuska ne. Akwai inda yake annabi, akwai abin da yake tsana. Dan za ka ga sun ce ai ba wannan magana da Ibnu Mas'ud yake ita ce hanya ba, a rabu da annabin, ai kaza kaza kaza, kuma a kawo ƙarerai.
Kamar su wannan da'awar ijma'i, ina ijma'in sahabbai? Ga sahabban darajar farko, ga abin da suke faɗa. Suwa suka ijma'i? Ku ci gaba da ƙirgar riwayoyi da suke cewa ba wani ijma'i. Wanda ya ce an yi ya kawo yaushe aka ijma'i. Riwaya 4218 cikin Musnad daga Ibn Mas'ud, ya ce na karanta Alƙur'ani a bakin manzala Zaidu yana yaro yana wasa da ƙasa. A riwayar Zirr ɗan Hubaysh ya ce Ibn Mas'ud ya ce akhaztu min fi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama 70 suratan la yulazi'uni fiha ahadun. Sura 70 na cira daga bakin annabi wanda ba wanda zai iya ja da ni kansu. Dan a gaba zai ta haddusan bi ni'matillahi, zai ce ba wanda ya kai na sanin su. Riwayar Bukhari yayi amfani da riwayar min ta tab'idi, amma a riwayar Abu Dawud ya ruwaito ma da kulliya, ya ce babu wanda ya kai na sanin su. To ai ya isa ya faɗa ne. Annabi fa ne ya ce ku tafi ku karɓa gashi. Shi da ran ma ake ce a tafi gunsa a karɓa. Ai an san ƙwarewar ta kai. Annabi ya ce kai wa yake son ya ji Qur'ani yadda Jibril yake furta shi? Ya ce to saurari Ibn Mas'ud, yadda Jibril yake karanta shi haka yake karanta shi. To da mu je ƙarshe, amma ku ji Ahmad Shakir yadda ya dinga fitsara yana hawa kansa. Dan da ku san ƙarya suke. Sunna annabi hadis idza saha wala duk ƙarya suke. Kawai suna sana'ar su da kamfanin su da tsarin su da suke amfani da sunan sunna. Ba wanda yake su raina ta, sai dai in bata saba da sarran su ba. Zan kawo muku lafazin. Sannan ya jama'a, a riwayar Bukhari hadisi na 5000, Bukhari ya ce Shaqiqu dan Salama ya ce haɗabana Abdullahi bin Mas'ud. Duk maganganun na farko ce a ɗaka yake yi a ɓoye, in zai sai yayi shela a ce a sanar Abdullahi bin Mas'ud zai lacca yau, a taru ya hau mimbari, ya yi ta Kufa ya da Madinan kuma aka yi ta bugawa da shi, ya tara lacca ya yi abin ya fi ƙarfinsa, da ƙarshe ya yi hijira ya bar Madina ya koma ƙauye. Kuma a ce an yi ijima'i. Ko annabi bai bashi wannan shaida ba, ai sahabi ne, ba ai da'awar ijma'i yana kan wannan mauƙifin ba. Banda kuma in mutum yanzu aka ce masa ya kawo shaida rabin rabin ta Ibn Mas'ud da annabi ya ba wani mahaddaci ba ka iya kawowa. Kuma ana maganan nan kan Alƙur'ani. Ca nake shi yake da babban certificate, mai play group ka haɗa shi da mai jami'a, jami'an ma certificate na professor wanda ya ƙure jami'ar, tunda dai manzon Allah shine ƙarshe. Yace yau na yaye ka je ka duk wanda yake son ji Qur'ani kamar da ya sauka ya karɓi shi gunka. Ya jama'a, wannan a saba da shi kuma a dinga magana an yi ijma'i. In dai sunna na da muhimmanci, ku dai faɗa abin da kuke amfani kuke yi da sunna, amma ba maganar girmama sunna ko aiki da ita ba. Allah ta'ala ya shirye mu. Yace Bukhari ne kawo wannan, ya ce ya mana huɗuba, inji Shaqiqu dan Salama, Abdullahi bin Mas'ud ya mana huɗuba radiyallahu anhu. Fa qala, cikin huɗubar ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, law akhadtu min laqad akhadtu min fi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bid'an wa sab'ina suratan. Na karɓi sura 70 da ɗoriya daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi ina rantsuwa da Allah, laqad alima ashabun nabiyyi, ya ce sahabban annabi sun sani, anni min a'lamihim bi kitabillah, ina daga cikin waɗanda suka fi kowa sanin alqur'ani. Wa ma ana bi khairihim, amma ba kowa nake ba. Shaqiqu ya ce fajalastu fil hilaqi asma'u, sai na garzaya na dinga shiga cikin halƙoƙi ina sata ji, saboda ga sahabban tare ba a ɓoye ba, a minbari ya hawo.
Ya ji ko da martani da za a mayar, ko da ba a fito a fili ba, a gefe a kuskus a mayar. Ya ce fa wallahi ma sami'tu raddan gaira zalika, ma sami'tu raddan ya ƙulu gaira zalika, ban ji wani mai mai da martani da yake faɗa saɓanin abin da ya faɗa ba, ba wanda ya mayar masa, mana duk sun yarda da abin da ya faɗa. Ƙwarai sun, to kaga inda ijma'i yake. A wata riwayar fa ma sami'tu ahadan ya ƙulu gaira zalika, ban ji wani ɗaya ya faɗi saɓanin haka ba, mana duk sun yarda da abin da ya faɗan nan. Ibn Hajar a Fathul Bari juz'i na 8 shafi 741, na taɓo shi saboda idan har aka samu magana daga bakinsa to za ta fi daɗi. Na ƙyale marwaitan sai na ciro daga gunsa. Ya ce Asimu ya ƙara, ko da yake nan dai abin nasa ya yi a nan, ya ƙara riwa daga Badru zuwa kan Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ya ce wa akhadtu baqiyatal qur'ani min ashabihi, na karɓi ragowa alƙur'anin daga sabon annabi. To ya za ta yi wa haka kuma yana cewa na fi su sanin alƙur'ani kuma ya zama ɗalibinsu a karɓar ƙur'ani? Eh, to abin nasa ne yayi. Wa akhadtu baqiya an ashabihi. Ya ci gaba da cewa gun Ibn Isaqa, gun Isaqa dan Rahawayh, ya cikin farkon riwayar ya kawo a tasa cewa Abdullahi bin Mas'ud kafin ya wannan huɗuba sai da ya karanta faɗin Allah bismillahir rahmanir rahim wa man yaghlul yati bima ghalla yawmal qiyama, da ita ya fara huɗuba. Dan a ƙarshe ya ce to ina tabbata muku wannan abu da ya taso na batun shafa kira'o'i da ƙone raguwar ƙur'anai, in kun samu damar gululi ku ɓoye ƙur'anai ku yi, ina tabbata muku a lahira ba za ku komai ba sai alheri. Wannan shine abin da Ibn Hajar ya kawo cewa ƙari a riwayar Ishaq ibn Rahawayh. Sun maƙala Ibn Mas'ud, sannan Ibn Mas'ud ya ce ala qira'ati man tamuruna ni an aqra'a. A minbari fa yake faɗa da kuke cewa da ni in kawo Qur'ani na ku ƙona kun fitar da guda ɗaya, to da ƙira'ar wa kuke so in yi karatu? Wa qad qara'atu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 70 suratan, ni da na cira daga gun annabi baka da baka, yanzu in koma kuma cira daga bakin wani da wasuɗa bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, ku yi min demotion daga cira kai tsaye zuwa cira daga gun yara. Bai faɗi gaskiya ba? Kuna jin wannan zance? Wannan ƙarin na Ibn Hajar ne. Ya ce wa firwacin Nasa'i wa Abi Awana wa Ibn Abi Dawud an Abi Wa'ilin min ɗariƙi Ibn Shihabin an al-Amashi. Ya ce ta wannan hanyar da muka karanto, ƙala Abu Wa'il ya ce haɗabana Abdullah bin Mas'ud ya mana hudba kan mimbari. Faƙala ya ce wa man yaghlul yati bima ghalla yawmal qiyama ghullu masahifakum, ghullu masahifakum, ku gululin ƙur'ananku, ku zazzare ku tafi inda aka je aka tara, kowa je ya sato nasa, ku tafi ku sassato su. Shine ma'anarsa a nan. Kun ga ya ce a nan ya halatta tunda dama ya kwata akai. To ya ce a kaddara ma ya zama ba naku ba yanzu, amma ina halatta muku ku tafi ku ce ku sato, ka ku bari ya kona. Shine gullu masahifakum. Al hadisa, karanta hadisi wa ƙarshe. Wannan Ibn Hajar yake kakkaro wannan riwayoyi. A ƙarshe ban damu da me ya ce ba, amma dai ya ƙaro waɗannan. Yace a wata riwayar qala Ibn Mas'ud ya ce inni ghallim musafi, ni ma na zaranawa kuma na ɓoye, ba zan bari a ƙona shi ba. Faman istada an ya gulla musafahu falyaf'al, duk wanda ya samu damar yin koyi da ni yayi, in an je lahira ya nuna ni. Wannan haka yake a littafai da asani da sahihai. To sai na dawo cikin na riwayoyin wannan ƙarin daga cikin Fathul Bari na ciro. Ga mu a Hakimu na Abu Abdullahi Naisaburi, hadisi na 2897 daga Hamzatu dan Malik. Ƙala ya ce, ƙala Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud ya ce laqad qara'tu min fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 70 sura, wallahi na karanta sura 70, laqad da rantsuwa da ta'kidi, Sura 70 a bakin manzo Allah, ni da shi wa Zaid ibn Sabitin zuzu abataini yal abu mu'assibiyan. Zaid ibn Sabit da yanzu aka ce dole qira'arsa zan yi, ya ce lokacin yaro ne shi, bai isa ma ya zo gaban annabi ba, sai dai yana cikin yara can yana wasansa da ettoluwar gashinsa aka. Muku muna nan mun zama alarammomi a gaban manzan Allah. Wannan ita ce riwayar 2897. Yana inkarin cewa ba yadda zai baki ra'an nan ta sai koma waccan. 2898 ya ce aqra'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 70 suratan ahkamtuha. Annabi ya biya min sura 70 da na ƙware a cikinta. Qabla an yaslima Zaid ibn Sabitin, tun Zaid dan Sabitu bai musulunta ba, na zama Alaramma. Wannan da amin bari fa yake faɗa, kuma ba mai musawa. Kawai abin da yake faruwa, tun da babu iko hannunsa, in ya tafi kuma za madafan iko za su ci gaba da abin da doka ta zartar zai ci gaba, bai isa ya tsare ba. Kuma ku sani, ai girman nasa ne ya sa gwamnati ta yi doka a zartar, har ya dinga hawa mimbar yana saba dokar, kuma a yi masu shiru. Isarsa ce ta jawo. Ba a fahimta. Sannan kuma mutanen mafi yawa duk bayansa suke. Dan zan kawo riwayoyi da yawa. Ga cikin Musnad Ahmad dan Hanbali, hadisi 3906: laqad akhastu min fi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam 70 suratan wa Zaid ibn Sabit gulamun lahu zu'abatayn al-abu ma al-gilman. Sura 70 na karɓa daga bakin manzo Allah, Zaidu na yaro, yaro yana wasa a cikin yara. Cikin Bukhari 5002: wallazi la ilaha illa huwa. Sai da ya rantse da wannan babban rantsuwa, na rantse muku da sarkin da babu wani abin bauta da gaskiya sai shi, in ji Abdullahi bin Mas'ud, ma unzilat suratun, a Bukhari fa, wata sura bata sauka ba min kitabillahi, a littafin Allah, illa wa ana a'lamu aina nazalat. Face ni Abdullahi bin Mas'ud na san a inda ta sauka, ba wata sura da ban san a inda Allah ya sauke ta ba. Wala unzilat ayatun min kitabillahi illa wa ana a'lamu fima unzilat. Kai ba sura bai ce, duk wata aya da kuka sani da take Alƙur'ani, na san akan me take magana, kan me Allah ya saukar da ita. Walau a'lamu ahadan a'lama minni bi kitabillahi tablughu libilu la rakibtu ilaihi. Da a yau a duniya na san wani a ban ƙasa da raƙumi zai iya kai ni inda yake, da ya fi ni sanin Ƙur'ani, da ban ga ta zama ba. A iya sani na kaf a duniya ba wanda a yau zan je gunsa ya gayan wani abu da ban sani ba Alƙur'ani. A ji wannan zance. Duk wannan bugawar da aka yi da shi ce a taƙaice kuma na kawo, kuma tare da hakan na tsitsinta abin da nake ganin yake da iya alaƙa da maudu'in mu a ilmanci, kuma ina gudar ina tsallake duk abin da yake zai kawo ya kushi a tsakanin sahabbai a junansu. Na kauce masa ƙwarai, na kauce abin da duk zai kawo ya kushi, saboda nan ba magana fi'atul bagiya bace, ana magana ne kan sahabbai manya da masu shafe ƙira'o'in da wanda suke cewa ba za a shafe ba, duk manya ne. Sai dai dole wani ya zama daidai, wani ba daidai ba. Kuma rashin yin daidan mutum bai nuna ba kowa ba ne shi, bai nuna rushewarsa. Cika ta Allah ce, isma ta annabi. A nan maganar shafa ƙira'o'i wannan ajazi ne, bashari ya aiki. Amma maganganun Abdullahi bin Mas'ud su ne daidai da maganganun manzon Allah, su ne kuma aula da abi. Ƙira'o'in nan suna nan sabitai, muhkamai, tabbatattu. Duk abin da ke mushafin Abdullahi bin Mas'ud kafirta da shi ko musa shi, kafirta da Ƙur'anin Mushaf Usman ne wanda ke hannunmu. Inda za a fifita, to na Sayyidina Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud gaba yake da na Sayyidina Usman.
Saboda dalilai da yawa daga ciki waɗannan maganganun da yake. Shi ya cira kai tsaye, ya samu shaida daga annabi, an yi umarnin a nema a gunsa, an ce shi yake karanta daidai da Jibril zuwa ƙarshen zantuka. Wannan shaidodin shi kaɗai yake da su a sahabbai. Amma a irin wannan duka ina cire muku malaminsa, wanda hatta wannan kalmomin da yake, wai me yasa ma ne daga sura 70 din ya yi kansa daga makarantar manzo Allah? Ai gaban annabin ya koma dai da wata fuskar wanda ya ce daga ni yake, daga shi nake, sansa sona ne, ƙinsa ƙina ne, wanda ya zage shi ni ya zaga. Ai can ya koma ya ƙarasa karatu. Kuma in kun kula da kalmomin, ai kun san yayan waye. Ba wata aya da ta sauka da ban san inda ta sauka ba. To bari mu ji a ina ta ina da ya san wannan. A nan nake cewa wannan batu na Ibn Hajar ya ce Asimu daga Badaru ya ce Abdullahi ya ce akhastu baqiyatul Qur'an min ashabihi, ƙwange ne. Na'am, akwai riwayar, amma ai ya ayyana min ashabihim waye. Ku kun san da ƴan lelan da suke so ya faɗa, da ba a ɓoye a ce ya karɓi rago-ragon sahabbai a ƙi faɗa su waye ba. Ai daga nan ma ku kun san waye. To shi dai Ɗabarani ya dubi Allah, ya danna san rai, ya tsaya ruwaici maganar yadda Ibn Mas'ud ya faɗe ta. A koma Al-Kabir Mu'jam a duba hadisi na 8446, za a ga yaka da isnadi sahihi. Yace qala Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce qara'tu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 70 suratan, na karanta sura 70 a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa khatamtul qur'ana ala khairin nasi Ali ibn Abi Talib. Yace na yi hatama, na karanta sura 70 a gaban annabi, na yi hatama qur'ani a gaban mafi alkhairin mutane, domin shi annabi mafi alkhairin halittu ne, du khairul alamin ne. Sai dai Ali ne khairun nasi. Yace gun Ali bin Abi Talib na ƙara sargo qur'ani. To kun ja inda ya daddaka. Mala yana cewa ce tulun haske cicciki ya batsi Abdul Qadir. To ita ce shi yasa za ku je na lafazin irin wancan lafazin, ai kyankyasar ce kamar kumba kamar katanta, ya kyankyasu ne. Ke cewa babu wata da ban san inda ta sauka ba, ba wata sura da ban san inda ta sauka ba, wata aya da ban san maudu'in da take magana kansa ba. To kun ji abun da ya koya. Haza qalilun min baina ma sahabi riwayatu, wannan abu da na kawo kaɗan na kawo daga riwayoyin da suka inganta daga Ibn Mas'ud as-sahabi al-mashhud law ala lisan nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya shaide shi bi darajatil imtiyaz. Manzo Allah ya shaide shi darajar excellent da abin da annabi ya bashi kenan, mutlaqan al-imtiyaz, bi annahu sahibu qasbi sibaq, cewa shine lamba ta ɗaya a Qur'ani da shaidan manzo Allah. Abdullah bin Mas'ud shine lamba ta ɗaya a Qur'ani. Mai bin sa Ubay ibn Ka'ab, mai bin sa Mu'az ibn Jabal ko Salim ibn Ma'qil, mai bin sa Mu'az ibn Jabal. Iya abin da jami'ar ma'aiki ta fitar kenan. Waɗannan a minbari manzo Allah ya ware su da ambatu daraja ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ya ba su award. Likulli man arada talaqil qur'ani gaddan dariyan kama unzila, wanda duk yake son qur'ani danye shatab, bai kekashe ba balle ya bushe, yadda ya sauka manzo Allah ce tafi gunsa. To qad arada fikrata idamil hurufi sab'ati qadra imkani. Ga riwayoyi na kawo da suke tabbatawa duk mai ji cewa wannan babban gwani gangaran ya ja da wannan fikira ta shafi harufa bakwai, bai yadda da ita ba. Iya ikonsa, wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. Wasa yati an Ubay ibn Ka'ab. To za mu tafi kan lamba ta biyu, shine Alaramma gangaran kafi gwani Ubayyu ibn Ka'ab radiyallahu anhu.
Shi mai mawkifinsa game da ƙira'a bakwai, ya goyi baya waɗanda zuwa annabi ya sani kan Qur'ani, ya goyi baya. To mu gama daje wannan matsala inda lokaci mu fara, in babu gobe mu dora mu ji meye matsayin Ubay ibn Ka'ab game da shafa ƙira'a bakwai, wanda shi Ubayyu so musomin alamun shafe su ne ya gani, ba a shafe su a lokacinsa ba, ba su shafi ba a wannan lokacin, akwai alamu na shafe su. Amma zan karanta mana a riwayoyi irin ta taɓarzar da bala'in artabin da aka yi da shi kan cewa haka annabi ya basu ba mai canja su daga haka. To wannan mu a gunmu shine duk wanda ke Ahlus sunna ga su an saba hadisi yayi can, ra'ayin mazaje yayi can, to anan za a gane Ahlus sunna kuma za a gane ahli sunna. To bayanin Ubayyu ibn Ka'ab huwa al-akhar zai zo annahu qad la'iba nafsa ad-dawr fi khilafati Umar ibn Khattab, shi ma ya iya wannan a zamanin sayyidina khilafa Sayyidina Umar ibn Khattab, Allah ya da su baki da. Wal ajibul garib ma qama bihi al-mukharrijun li hadhihi al-hadith min muhawalati tad'ifihi hinan wal hujum ala hadha sahabi al-jalil Abdullah bin Mas'ud hinan akhar. Nan da can sun ta ƙoƙarin taba isnadi, to asanidin ƙarfin su ya isa. In ka taba ɗaya ma can ka yi ɗan dabaru, shi ma wanda aka taba zaka bai taɓun ba, an rasa kwakwaran dalilin na taɓawa, sai kuma a je a tadda shi a isnadin da baka isa kuma ka taɓa ba, magana kuma ɗaya ce. To me amfanin taɓa wancan da kai? To wannan shine i'a'an da aka ta samu. Amma to wani lokacin sai suka koma kan farmaki zuwa ga shi Abdullahi bin Mas'ud din kai tsaye, tunda asani da sun ki taɓuwa, shi kuma ya zama kadangare a bakin tulu, sai suka yi hari kansa. Bar mu saba misali da Ahmad Shakir daga mu'asirai. Tahrijin Musnad juz'i na 4 shafi na 89 hadisi na 3929, ga abin da yace: isnaduhu sahihun, hadisin isnadinsa sahihi ne. Wal hadisu naqalahu Ibn Kasir fi tafsir, Ibn Kasir ya ciro shi cikin tafsiri juz'i na 2 shafi 284 an hazal mawdu'i, daga wannan gun, mana a wannan lambar. Warawahu Ibn Abi Dawud fil Masahif, Ibn Abi Dawud ya ruwaci wannan hadisi kitabul Masahif nasa ta kan Isra'il. Isra'il shine Humayr, yace da dammar kha mu'jama da fata mimi ƙarshen sara, yana yin dabɗin sunan Humayr. Shiwa Ahmad Shakir wa qad madha tawsiquhu, shi Humayr na yace nayi bayanin tawsiqin sa cewa siqa ne, hadisi na 3697. Sun ta ƙoƙarin taba shi, to amma shi da Ahmad Shakir ya fuskanci ba kafayi, ya dawo bayan gaskiya. Sai dai madallatar akai alwala wanke kafa da fitsari, sai ce wa kana haza mazhabu Ibnu Mas'ud, cewa ba za a shafe harufa bakwai ba, wannan mazhaba Ibnu Mas'ud ce. Kaga ya zama shi ya zo da su, mazhabarsa ce aka shafe. Hina amara Usmanu bi jam'il Qur'ani fil musafi, ma ku sani anan ya ce Usmanu radiyallahu anhu, Ibn Mas'ud ko la ya karata can, shi ba radiyallahu anhu, saboda me ina son zai taba shi ne. Yace Usmanu radiyallahu anhu, Ibn Mas'ud la, tare da ya riga Usmanu shiga musulunci. Yace hina amara bi jam'in nas al musafil imami khashyata ikhtilafihim. Ibn Mas'ud ya ɗau wannan mataki sadda aka ce a tara mutane kan Qur'ani guda ɗaya. Wallahi kyala Ibn Mas'ud, kyala Ibn Hajar ne, saboda kanta abin nan ɗinsa mutane su ɗau gaba da shi. Wata kalma da ya agun na ce to Allah ka mana gafara, kai masa shi ma na wuce. Yana nuna kamar mutum ne mai san shi nasa yake so a ɗora. Haka ya jirwaye ya juyi ya wuce. Matsalar rigimar da nasa aka tsayar aka share ta shauran yana nuna da ba a yi haka ba. La ilaha illallah. Ni ko sai na ce A gefe da jan biro na rubuta mu, na ce bai laifi ba in ya faɗa kan ma ƙarara, don umarnin annabi ne. Ta ƙira'arsa ita annabi ya sani, ita ba garanti. Ita ce gaddan ɗariya, ita ce tana daidaita Jibrilu, shine wanda mutum na ƙarshe da ya bi ta alƙur'ani da manzon Allah, ceton al'umma in ya ce ƙira'ar tasa za a sa. Haka na jabiro na mayar mai, na ce ina ma da ya faɗi haka, na mayar masa da kausasan kalmomi, na ce haka za ka ƙare kana magana taɓa sahabbai, taɓa sahabbai, an maganar Mu'awiya kuna kumburi, ga waɗanda su ne sahabban na hakika, kana taɓa su baka jin komai, kana tuhumarsa da hasada. A kaikaici abin da ya nuna kenan hasada ce duk ta sa ake maganganu, da nasa aka tsaida ba. Abdullahi bin Mas'ud, wanda annabi hau minbari yake cewa duk wanda zai ciri Qur'ani da izini na tafi gunsa, shine wani tsugulutu dan wai ana ce masa Ibn Wayi yake faɗa masa wannan. Kuma nan su fa ba taɓa sahabbai suke ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu ce da gudu. A ƙarshen zance ga Ahmad Shakir ya ɗora, kuna jin me yake faɗa? Yace shi yana uzuri ga Sayyidina Usman, yayi dan kar a saba, ya umarci a shafe qira'o'i. Faqadiba Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud yayi fushi. A kun ga akwai ishara, yayi fushi, fushi yayi saboda an ce a shafa Qur'anai, shi kuma yana da Qur'ani, yayi fushi. Shi kuma nan ba taɓa sahabi yake ba. Wa za ra'ayu, ya ce wannan ra'ayinsa ne, shi ta shafa, shi ta shafa, haka yake rubuce. Duk mai takharijin Musnad na Ahmad Shakir ya duba wannan mujalladin da lambar da na faɗa zai ga wannan kalmar kabar wa haza ra'ayuhu, wannan ra'ayinsa ne, ma'ana magana shi ta shafa. Walakinahu a nan sai aka ce rahimahullah, kaga da magana radiyallahu anhu suke cewa da sabbai rahimahullah ga magarin malamai, walakinahu rahimahullah, ga can ya ce radiyallahu anhu bai samu ba, nan da zai taba shi kuma ya dan raba ya ga daure ya bashi laƙabin gama gari, wanda suke ga gama gari ba sa cewa da sahabi rahimahullah a usulubin yan salafiya, ba sa cewa da sahabi rahimahullah. Kenan ya sako nan daga darajar sahabbai zuwa gama gari, dan ma'anar rahimahullah kenan su agunsu. Walakinahu rahimahullah akhda akhda'an shadidan, yayi kuskure kuskure mai tsanani. Wa yake gaya wannan? Ibn Mas'ud. Wa yake faɗa? Ahmad Shakir. Fi tawil ayati alama awwala, wannan ayat da ya tawilin ta ce wa manya gallul kuskure ne babba yayi. Fa innal gulula huwa al khiyana, bai san cewa gulul ma'anarsa ha'inci ba. Kun ga ya bar maudu'in saboda ya san hadisan annabi suna bayan bin Mas'ud, bai sai tauna wancan ba, sai koma kan kalmar gululin da ita ya riƙe, irin yadda muke da yaran su a yau, su ban maudu'i su ɗau wani abu ɗaya su ta talla akai, ko sai na kuskure a jan aya ko wata nukuda na sunan wani sahabi, a ce na faɗi tarihin haihuwar tasa kafin ko bayan haihuwar, a koma a ita wannan caccaka, a bar maganar kashe 'ya'yan manzo Allah da nake. Gado ne. Yana magana kan shafe ƙira'a bakwai da annabi ya yi bayanin girmanta har haddin kafirta wanda duk ya musata. Dan ka zo ka koma kana cewa yi amfani da kalmar da bai san ma'anarta ba ne, kana magana masa gyaran larabci. Gululi ma'anarsa khiyana, a duba za a gani. Wake wannan? Ibn Mas'ud. Ƙarya suke, ba mai keta sahabbai irinsu. Ban ga mai jara'a ya bugun ƙirji ya keta sahabi irin salafawa. Ga ta ga ɗaya daga ciki. Wal ayatu wadihatul ma'ana fil wa'id, da ayar da yake kafa hujja da ita bai gane ba ma'anarta a bayyana take, narko take, hana gululi take, shi kuma yake cewa ayi, dan haka ya tafka kuskure. Liman khana aw ikhtalasa min al maganim, da wanda yayi ha'inci ko ɗauki wani abu a cikin ganima, kuma yanzu yake cewa ya ce ayi shi. Haka ya faɗa, ya ɗiga full stop, ya ci gaba da bayani, ya wuce. Amma Shakir ne. Waye kuma na Ibn Mas'ud ne, ba Muawiya ba ne. Matsalan Muawiya kawai shine, da Muawiya ne to da duniya ta da an busa, da Azra'ilu ya busa ƙaho.
Hakaza tajara Ahmad Shakir wa hajama ala hadha sahabi jalil wa wasafahu bil khata'i shadid. Haka ya bugi ƙirji ya kwatanta Ibn Mas'ud cewa yayi babban kuskure mai tsanani. Bai isa da wannan ba, wa na'atahu bil jahli, ya sifanta shi da jahilci, bi ma'anar gululi, cewa bai san gululi ma'anarsa ba. Gululi ma'anarsa ha'inci, jahili ne. Bai san gululi ha'inci ba, nake cewa ku yi gululi. To, ai kafin gangaren ɗin a duba waye ma tukun. Kaddar bai haddace ko a ɗaya ba. Su suke ta faɗan matsayin sahabbai in fa gaske ne. Kururuwar da suke kan sahabbai in fa gaske ce. To gashi yau irin kalmomin da suke wa Ibn Mas'ud saboda ya saba da sarransu. Aw irtikabi jarimatil amri bil khiyana, ko kuma idan Ibn Mas'ud ba jahili ba ne, ya san ma'anar gulul, to yana tuhumarsa da halatta ha'inci. Da haka ya faɗa. Ya ce a ƙarshe ai ayar a bayyane take wajen bayanin hukuncin yin gululi. Ta bayyana matsayin yin gululi. Ha'inci ne, ta yi wa'idi. Kenan in ma ya san ma'anar, to ya halatta abin da Allah ya haramta, da haka ga abin da yake jiransa da shi da waɗanda ya faɗa wan. Haka Ahmad Shakir ya wannan jirwaye ya wuce. A duba za a gani. Kuma babban abin da yake tabbata cewa ba wani tawili, da gaske abin da yake nufi kenan, hukunta shi da tuhumarsa da jahilci ko kama shi da laifin halatta ha'inci, shine yadda ya kama sunansa a jere, faɗi Usmanu ya faɗe shi, ce da wannan radiyallahu anhu, ya ƙi ce mar radiyallahu anhu. Da ya zo gaba ya kuma maimaita sunan, ya ce masa rahimahullah, wadda a ƙa'ida su ba sa gaya wa sahabi. Da haka dole a hukunta mutum da istilahinsa. A gunsu faɗa wa sahabi rahimahullah keta alfarma ce, don ba sa yadda su faɗa sahabi rahimahullah. Faɗa masa ya nuna da gaske abin nan da yake faɗa shi yake nufi, zahirin abin yake nufi. Ibn Mas'ud in ma jahili, in ma mai halatta haram. Kuma wannan magana ta hana a shafe haruffa bakwai wani ra'ayi ne nasa. Da haka maganar ra'ayi haruffa bakwai shi ya zo da ita duniya, mazhabarsa ce, shi abu ya shafa. Ketawa ga taka yi turuta. Ku sani matsayin sahabbai gunsu ƙaryar banza suke. Don haka Ibn Mas'ud bai da wani laifi gun Ahmad Shakir illa annahu qafa ma'a ta'alimin Nabi didda awamil Khalifa Usman Ibn Affan. Laifinsa shine Annabi ya ce mai dawwama kan kira'o'in nan, ya biya masa su, sai na Usman ya ce a shafe, ya ce ina tare da Annabi bana tare da kai. Shine ya far masa. Wa qad sami'na bima zastadalla Ibn Mas'ud fi sumudi hadha laysa aksar min kauni ta'allama qira'atu hazi min famin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk jirwayen da suke masa da nuna kamar hassada ce ma, yadda Ibn Hajar ya jirwaya da wannan mai nuna jahilci ne ko halatta haram ne yasa shi magana shi ta shafa. Shi kam ku koma a baya in kun kiyaye, ya ta maimaita dalilinsa na kin yadda. Ba hassada ba ce, ba kin yadda da shugabanci ba ne, ba raina jagora ba ne. A'a, ya ja da wanda ba a ja da shi, shine Annabi. Ya zo da magana saɓanin abin da Annabi ya koyar. Wannan ba hujja ba ce ka karɓa? Wannan ita ce dalilin bijirewar Abdullahi bin Mas'ud ga Usman bin Affan. Kuma da bai haka ba da ya laifi gun Allah, domin umarnin Allah ne, haka Allah ya ce ayi. Wanda duk ya saba da Annabi, kowa ya rabu da shi, abu Annabi. Kuma ba mai musu cewa wannan shaɓa kira'o'in nan an saba da manzo Allah a wannan abu. Ga riwayoyi can mun karanta, sai yayi ba mai iya musawa. Wannan shine laifin da yasa suka yi ta mai wannan fatattaka. Yau da ma shi yake bai da gaskiya, sai a ce dan bai da gaskiya ne. Yau gashi kuma shine da gaskiyar, ga kuma makamansa, kuma suna keta shi. Yana faɗa gun Annabi na ji, na karanta ce na ƙware, ni ne ƙarshen wanda ya muraja'a da shi izuwa ƙarshe. Ga shaidar da ya samu daga Annabi ta cewa ƙira'arsa mustamirra ce a cira, duk mai son Ƙur'ani ɗan yi tafi ya karɓe ta. A haka Ahmad Shakir iya bugun ƙirjin ya masa fitsara, kai ka ce bai karanta hadisan da suke umarnin al'umma da riƙo da waɗannan ƙira'o'i ba daga manzon Allah. Magana nan ba ta Ibn Mas'ud ba ce, ta waye? Mun karanta su ko mu karanta ba? Wa shahida lahu bi anna qira'atu hadisat ahadin bi Jibril alaihi salam.
Ƙira'arsa maƙociyar Jibrilu ce. Kana son ka ji ƙira'ar Jibrilu kai tsaye, ji ƙira'ar Abdullahi bin Mas'ud. Kai yayi tajarru'in alal intihaki, ala hadha intihaki, ka annahu lam ya'lam yawman bil qawanin allati nassa alaiha ad-dustur as-samawi fi kaunin na'ib an Allah ta'ala fi rass ash-shara'i al-islamiyya shakhsun wahidun la saniya lahu. Su ne kullum muke ji suna gudar riko da abin da ya inganta. To kai ka ce wani jahili ne ke magana, ko da ke a nan da ya zama jahilin, ya mance dokokin sama abin da suke faɗa. Allah wakili ɗaya ya sani, bai da na biyu wakilin nan. Ba a masa girman duk masu girma ma ba wakilan Allah ba ne. In ana magana ta shari'i, mutum ɗaya Allah yadda ya yi magana da yawun Allah. Duk wanda ka ƙara kai ridda, komai girmansa ko shi ne wa. Wanda Allah ya lamunce in ya ce i ni na ce, in ya ce a ni na ce, mutum ɗaya ne. La saniya lahu, yajibu ruduhu lahu wa mukhalafatu ayyin kana ahdasa fi ad-din ma lam yati bihi hadha an-na'ibul mufrad fima la yumkin adduhu wala hasruhu min al-aqwal munazzalati alayhi min indihi ta'ala fi misli qawli. Ayoyi ga sunan rututu da suke yanke mana hanzari in dai tashri'i ne, ba makamin mai makami ko kaskancin mai kaskanci ɗaya ne a gun cewa ayi ko a bari. Allah ce mutum ɗaya na wakilta. Duk tudun mai tudu ban sa shi ba, ya jira wakilina. Duk kaskancin makaskanci ban sa shi ba, da babba da ƙarami a gun a'a a matsayin Allah ɗaya ne. Ba wanda Allah ya lamuncewa yayi magana da yawun Allah illa ɗayan nan. Yana cikin aya ta 7 suratul Hashr. Wa ma atikumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahayakum anhu fantahu inna Allaha shadidul iqab. Wanda ya saba wannan doka ce to za ya haɗu da shadidul iqab. Yana cikin 31 zuwa 32 Ali Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sharadi fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kowa ya shiga, la sahabi, la tabi'i, la mu na ƙarshe, la na farko, kai har mala'iku. Da wani rahmatul lil alamin aka ce har mala'iku. Fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Dasturin nan ya ci gaba da sauka, aya ta 21 cikin suratul Ahzabi. Allah na kuma maimaitawa duk duniya ta sani ba wanda aka cire, kowa ya shiga. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Allahu la ilaha illa Allah, Allahu la ilaha illa Allah. Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. الله لا إله إلا الله, الله لا إله إلا الله, الله يا الله يا الله, لا إله إلا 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 الله, ولا إله إلا الله, لا إله إلا الله, لا إله إلا الله, Wa zakara Allah kasira. Ya maimaita ta shi da suratul Nisa'i, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka. Kowa ya shiga cikin wannan, baka isa ka cire kowa daga ƙarƙashin ta. Fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. 30 da 66 suratul Nur, falyahzar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. 59 cikin suratul Nisa, ya ayyuhallazina amanu atiiu Allah wa atiiu rasulahu ulil amri minkum, amma fa in tanaza'tum, ba magana wani ulil amri, fi shay'in farduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu tawila. 3 zuwa ta 5 cikin Najm, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa, ga sunan, ga sunan rututututu. Ina kalubalantar mai ganin Ahmad Shakir ko mai tsaya tare da shi kan ganin laifin Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud dan ya tsaya tare da umarnin manzala da koyar da ya masa da abin da ya bar su akai, ya saba da ɗaya daga cikin tsarekunsa a sahabbai, inda wanda zai iya ka aya ɗaya da take goyon bayan ɗaya ɓangaren, ina jiranta. Ɗaya ɗaya, ba maganar hadisi da take goyon bayan ɗaya ɓangaren kan annabi ya bar abu canja a rushe shi. Ga dai ayoyin rututu da suke cewa yadda ya bari ko kaji kunci ko bai ma ba, wai sallimu ta kami ka kai kawai. Ina ƙalubalanta Ahmad Shakir da gayyarsu, ina jiran aya ɗaya da ta goyi bayan wannan abu. Sha annabi ya bar abu, ya kwaɗaitar kai, ya yi duka a kai, ya lazamta cewa lallai abin nan wahayi ne, ya ce wanda ya musa mun ya kafirta. Bayan duk wannan abu, wasu zo daga baya su rushe abin, kuma ya zama su ne daidai. Ibn Mas'ud shine bisa kuskure, har Ahmad Shakir mai fitsara, saboda ita salafiya bata san mutunci ba dama. Mazhaba ce ta rashin kunya, ta marasa kunya, ta fitsararru. Allahumma bi rahmatika ummuna. Kafin rufe da addu'a, kafin rufe da addu'a, a ƙarshe, ya jama'a, a sani waɗannan abubuwa da suka gabata nassi ne da suke raddi ga Ibn Jarir Dabari, dan muna koro zantuka ne da Muhasibi da suke cewa sahabbai sun ijma'i, da Muhasibi da Ibn Jarir Dabari, waɗanda Ibn Asyudi ya ciro maganganunsu. Gashi mun fara kuma ba mu gama ba, za mu ci gaba daki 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 za mu bi. Ba wani ijma'i aka sini a littafai. Mai da'awar ijma'in ina kalubalanta sai kawo gun inda aka ce sun ijma'i, annabi ya tafi ya bar kira a bakwai, a rusa ta, a kawo gun da aka ce sun ijma'i. Dan ta kawo muku ni kuma yanzu mun dan tsakura kan bin Mas'ud, gobe za mu tashi kan Ubayyu, kuma mu tafi kan Salimu dan Ma'aqil, mu tafi har kan Mu'azu bin Jabal. Duk ba sa tare da wannan abu, duk ba wanda ya sa hannu kan wannan rusa kira bakwai. Daka Allahumma bi rahmatika ummana, kina sharra ma ammana lima kamilu kitabu wa sunna tawaffana. To malam baba dai Ismail yaushe rasu? Ya salam, wane ne a cikin yaran? To Allah ya ji kansa da rahama, mun samu rashi wajen ɗaya daga tsayayyun masu hidima a wannan makaranta tamu, Ismail, wanda aka fi sani da Baba. Ɗansa ya rasu a yanzu a daren nan. Ana gayyatar jana'iza gobe da safe a nan yan mai Shinkafi ƙarfe 8. Allah ya Allah ka ji kansa da rahama, ka ba da haƙurin rashin, kuma ka ba shi rabauta da hasken da albarkar cikin watan saboda ma'aiki. Muna mai girma makaman gado da masu zai mana addu'a. Na wannan menene? To alƙawarin baban Kadamawa na Pastor Yusuf, wanda ya zama Malam Yusuf, Pastor Joseph wanda ya kuma Malam Yusuf, ga baban kada cika nasa alƙawari, in ya zo a bashi, in bai zo ba a samu amintaccen da zai kai masa hannu da hannu. Allah ya karɓa. Ina naka alƙawarin? Ko sai dab da sallah? To na guru wanda ka kawo ce? To ai an gama, ba kai kake sanarwa ba, an gama sai a ba.
Ya Rabbi ya Allah, jama'a mai martaba mai girma, muka mun ga masu zai rufe mana zama da addu'a.
Amin.
Na'am.
Amin.
Amin ya Allah. Amin. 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 Amin ya Rabbi. Amin. آمين. استجب دعاءنا واسمع نداءنا ولا تخيب رجاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Makarantun Islamiyya na Guru sun kawo naira 5,000 insha Allah.
To, za akwai mai karɓar wurdi, za mu yi matalƙini. A rufe ido. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. لا إله إلا الله سيدنا مولانا محمد رسول الله. أما ربنا تقبل، أنت بعثت رسولك بهذه الكلمة وأمرته بفتح عليها الجنة وإنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Najjarin Layar Kodin Santa muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai ya buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme ma unguwar Tudun Yola Getto Daurawa Furnitures, ko ya neme ma bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata, inda an buɗe ƙyauren ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. Ma da zama na gaba.